Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurrata a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barkanmu da rana mai albarka, ranar Juma'a, da fatan ibadun da muka yi Allah shi karɓa mana zahiri da baɗini. Buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini Allah ya biya mana, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana. Sharrin da za mu ji ko mu gani Allah shi kiyaye mu, Allah ya tsare mu, alfarmar sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'adu, ‘yan uwa, kamar yadda aka gani, insha Allahu wannan sirri ne na mallaka kuma sirri ne na masoya, sirrin ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu. Insha Allahu ‘yan uwa, a duk wanda ke son ya samu sirrin mallaka, to insha Allahu ya riƙe wannan, ko sirri ne na soyayya. In dai kana aikata wannan sirri, ko macen kake zuwa ba ka iya yi mata magana, da kanta za ta iya maka magana. Allah zai jefa mata soyayyarka a cikin zuciyarta. Insha Allahu wannan sirri sirri ne mujarrabi, ‘yan uwa, sirri ne ba ƙarami ba. A yi ƙoƙari a yi aiki da wannan sirri bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, wannan sirri ne ya Wadudu, insha Allahu yadda ake aikata shi, insha Allahu ana rubuta shi kamar tsawon kwana 7 ne wannan sirri insha Allahu. Babu yawa sai dai akwai zafi wannan sirri. Za a gan shi babu yawa sai zafi. Idan kana so Allah ya mallaka maka yarinyarka ko ubangidanka ko wani oganka ko dai wa kake so Allah ya mallaka maka, to insha Allahu za ka iya rubuta wannan sirri kamar da aka gan shi a haka. Insha Allahu ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu Allah zai baka wannan sirri da kake nema, Allah zai mallaka maka shi. Za ka rubuta ainihin wannan sirri a allo, a ya Wadudu ƙafa 31 insha Allahu. Za ka buɗe wawun ɗin, kamar da aka ga an buɗe shi haka za ka buɗe, ka sanya sunanka, ka sanya sunan wanda kake so ka mallaka insha Allahu. Haka za ka yi rinƙa rubuta ƙafa 31 kullum har tsawon kwana 7. Sai kuma ka rinƙa ainihin samun farin gamo ko farar biya rana kana zuba a cikin rubutun sai ka sha insha Allahu. To insha Allahu in kai wannan sirri tsawon kwana 7, in Allah ya yarda Allah zai mallaka maka wacce kake so insha Allahu. Allah zai sanya mata soyayyarka ta zahiri, soyayya ta gaske ta haƙiƙa, amma a ji tsoron Allah kada a yi zalunci ko a je a aikata zinace-zinace da wannan sirri. Amma ka yi da niyyar yin zina, to wannan sirri ba zai tashi ba bi iznillahi, saboda yanda aka shirya wannan sirri. Kuma insha Allahu ana karanta wannan sirri na ya Wadudu ƙafa 1111 a kullum domin samun masoya. Insha Allahu shi ma wannan ana iya aikata shi bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah a aikata wannan sirri saboda ƙarancin lokaci ga Juma'a da sauransu dai. To ‘yan uwa, mukan ɗan taƙaita bayani, amma ‘yan uwa wanda ke da neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kuma a iya yin WhatsApp da mu da wannan lamba.
Saboda ƙarancin lokaci mun taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.